Wane ne yayi waƙar war? Ji nake Ado Gwanja shi ne yayi waƙar war. To billahi lazi a sanar da shi, a sanar da shi daga yin waƙar war riga ta gashi nan an mata face-face, an yayyaga ta ta inda aka jani ba ta nan ake fita ba. Riga ta ₦18,000, a gaya mishi ina buƙatar rigata saboda bidiyon waƙarsa na je na hau waƙar war. Ga yanda rigata ta koma an mata kaca-kaca, ₦18,000, sai Ado Gwanja a gaya mishi ba ta da tsada. Kuma ni yanzu ba ma 18,000 ɗin ba ce, samo irin ta shine tashin hankali na. Gashi ta fi daɗin warwasawa in ka saka riga da wando daga cikin ta ka ɗora wannan. Haba hajiya, ana magana uwar sabada ake duka. Amma yanzu gashi nan tai kaca-kaca yadda ka san an watso ni daga rami. Wannan bakin cikin na ban san ran da zai kare ba. Wallahi da rigan nan tai shekara ɗaya idan na damu in sani ba ta yi shekara ɗaya ba. Ya ilahi, ku kalli yadda aka mayar min da rigata da sabuwa ce ƙasga ta nan kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Can na ga ana tagging din shi a cikin comment ɗina. Na je na shiga page ɗinsa na gansa wani rusheshe murgujeje. To billahi lazi ko a mafarki wannan mutumin ya zo mini sai na kulla kaina a ɗaki na yi wata ɗaya ina tubar wa Ubangiji, ina ta kuka, ina faɗuwa, dan na san ba ƙaramin laifi na yi ba. Mafarkinsa ma wannan ɗin na san ba ƙaramin laifi ne ba. Allah Ubangiji ya nuna min shi a mafarki. Kai, haka yake ijan Allah. Hello Alhaji. Dan Allah na san cewa tsakanina da kai akwai good time, sannan kuma babanmu yana jin maganar ka sosai. Ya fito, dan Allah ka je ka same shi. Ka je ka gaya mishi maganan nan fa da aka zo aka faɗi, maganan na postin riga da wando jiya, ƙarya ce. Oh, ba za ka je ba? To kar Allah ya sa ka je ka same shi, ka tattause shi, ka bashi haƙuri, tunda dai ai ba a nuna mishi bidiyon ba, labari aka gaya mai shine aka yi kamfin ɗina a gida. Gani nan babu abin da nake a cikin gida banda rikici da yan comment. To ka je ka same shi. Idan kuma ka ce ba za ka je ka same shi ba, ina da Jafar Jafar ɗinka kace kace, ina da su a hannuna, kuma matarka tana yin TikTok. Kar Allah ya sa ka je ka same shi, ka gaya mishi, ka ce ya yi haƙuri a ƙyale ni in fito waje. Ina da Jafar Jafar ɗinka kace-kace a hannuna. In tuna maka Sadiya, to billahi lazi ka je ka same shi ka bashi haƙuri tun da yana jin maganar ka. In ba haka ba ina da Jafar Jafar tili guda, kuma tana TikTok matarka. Kai bawan Allah, akan wannan murƙusheshen kadangaren ka zagi ubana, akan wannan rusheshen kadangaren ka zagi ubana. Ni ban san shi ba, ban san wane ne shi ba. Sai da na yi bidiyon nan aka kira ni a waya ake ce mini masu damba ne a cikin kogo, a cikin kango ake sa su suke kokawa, biri yayi kama da mutum, a cikin kango ake sa su suke yin kokawa, yan damba ne su. Ni ban san shi ba, so don haka dole in faɗi in ce waye shi. Na ga sai tagging ɗina ake yi. To dan na yi tambaya na ce waye shi, shine za ka yi min zagin ɗiba albarka, ka fifita ni akan kadangare ko kuma ina yanda aka yi. Kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah. To billahi lazi bari in gaya maka, ba ɗan dan ba a cikin kango ba. Kowannen shugaban ƙasar nan na America, wannan ɗan akuyar da ya gama mulki ya sauka, ya yake da suna Donald Trump, ko shi ne, billahi lazi ya min kankara sai na mai na itace, sai dai ya sa a hallakar da ni har duniya ta kare. To ni yanzu da za a dinga cewa kaza kaza, yanzu wannan rusheshen katon yanda ba ni da kunyan nan aka haɗa ni da shi, na zo na faɗa mai magana, billahi lazi mari in ya datsa min sai dai gyatuma ta sake sabon fari, sai dai a sake sabon haihuwa ta, dan na tashi daga aiki. Shine har dan ne magana zaka fifita ni, to ba zan rama ba kuma ba zan zage ka ba, amma za ka san kai faɗa da yar malam jikar malam. Billahi lazi la ilaha illa yau na dinga maka gizo kenan, na dinga maka gizo. In ba na fara lazumi akan ka ina kai wa Allah korafi akan ka yanda ka zage ni, ban taka maka ba, ban maka komai ba, ka fifita ni akan wannan rusheshen kadangaren. To ku taya ni ji, in na zage shi ta shafe ni. An cewa shi international celebrity ce, ni kuma regular customer ce, a gida nake. Akan menene ba haɗuwa za mu yi da shi ba? American ni yanzu a zaman da nake yi, ina zaman zamana, airport din America aka kai ni, faɗuwa zan yi in suma. Bare har a ce an kai ni ga gurin wa'annan mutanen. In na Allah kar ka nuna min wannan ranar ko a mafarki, dan mutuwa zan yi. To akan menene ni kuwa dan na gaya mai ban san shi ba, ban san daga wace duniya yake ba, ban san ya yake rayuwarsa ba, shikenan dan na fito na ce ban san shi ba, zaka zo kai min wannan zagin albarkar? To billahi lazi ka gira dare. Yau A cikin garin nan na dinga maka gizo kenan. Na ka dinga mafarki na kenan, kana ta cewa ga Murjanan ana riƙe ka a halinka, kana fita a guje kana ga Murjanan. Za ka san cewa ka ga ka zage ni akan wannan rusheshen atoni. Astaghfirullah. Wai ina gani a comment har da masu cewa abin alfahari na ne. Yanzu for example, kai yanzu zaka bari misali a ce kanwarka ta yi rayuwa da irin wannan mutumin, ko kuma zaka iya ɗaukan aure ka ba wa kanwarka ka aura mata wannan irin wannan mutumin? Ba za ka iya aura mata wannan mutumin ba. To shi ne ni kuma za a kiyaɗa ni da shi, wanda ma in ya ganni tsakanina da shi, in dai da gaske ne ɗan America ne, sai dai ya watsa ni a keji ya ringa zuba min abincin shanu ko wani abu. Ni duk wanda fa bai ɗauke ni da daraja ba, ban ɗauke shi da daraja ba. Ba sa kallon mu da daraja. Akan me zan ban san shi ba to. Da Allah sun kai kuma duk ƙauyanci na ma fika wayewa. Haƙin rana da kake ji ka gan su kalkal ko to filta ce a daidai nan gurin. Idan ka shiga za ka yi TikTok, za ka ga an sa maka beauty. Idan aka saka beauty, sai ka shiga cikin gurin, za ka ga an rubuta tics da turanci, sunan shi tics. Idan ka shiga ka latsa shi, sai ka kai shi ƙarshe, haƙoranka za su yi fari tas. Amma fa sai dai dama in fari ne. Ka gani abin da nake amfani da shi, Close Up ko Oral V, da su nake amfani, amma brush ɗina mai ƙarfi ne, in sa in diddirji haƙorana, sai kuma in ƙara da wannan abar ta daidai nan da nake gaya maka, sunan shi beauty. Akwai tit a ciki, akwai tit. Idan ka saka tit shine haƙoranka za su ƙara yin kyau, su yi shefure. Ashe dai duk ƙauyanci na na kuwa su. Wow.
Ta tashi.
Na so ka san me da ma yi mana Zan ce ina wani ba ni kuɗi.
Wanga?
Gashi
Ni ma audition zan fara gaskiya tunda harkar na ana samu.
Da 1,000 nan, 1,500, 2,000 kwashe ta ake kai audition, ka watsar da mutum takwas, ka ɗau ɗaya, ka samu 16,000, ka rage. Mai kyamara ko dubu shida shida yake ka bashi ko bakwai bakwai wani sai ka bashi.
Yanzu mutum ɗaya ne wa alƙawari zan dinga yi wa fim. Mutum ɗaya ne wa alƙawari zan dinga yi wa fim. Musa Ramos kawai zan dinga yi wa aikin fim, amma kowa ya tarkata ya kashe.
To ni ɗin fa A'a, to su wancan kisa suke su audition, ni ba audition nake ba, na san cewa mutum ya iya, ba yaudara nake ba.
Kuma ku san me ba, albishirinku.
Goro.
An kusa kashe ni a fim. Wallahi an kusa kashe ni.
Wai na mutuwa ne da.
Kwanan nan za a kashe ni.
A ok, tunda an ganka kayi kisan kai.
Ai, kashe ni ne. Tunda na kashe ƙanwata a fim ɗin nan, to ni ma na san kashe ni za a yi. Kun daɗe ba ku kashe. Za ka ci ƙwai? Za ka ci ƙwai?
Ɗauko mu kamfani ina yake?
Za ka ci ƙwai? Za ka ci chips?
Wallahi. Hasko mun shi in bashi.
A ina?
A'a, bashi zan. Hasko mun.
Bismillah.
Wannan ba garau-garau bace mai tsakuwa. Open your mouth. Garau-garau kana ci sai ka ci tsakuwa sama da 30. Manja yajin nan barkonan kuwa, subhanallah, fato sunan wani kyamaraman.
Me kuma Fato ya yi? Me Fato ya yi?
Allah sarki. Ana fim da wahala. Wai sai a je a so mana abincin almajirai, kai rayuwa. To Allah ne ya saka mana da alheri.
To madalla.